بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Yusuf. A yau za mu tashi aya ta 98 daidai cikin Suratul Yusuf. Idan ba a manta ba, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam bayan ya bayyana kansa ga 'yan uwansa kuma ya yafe musu, wanda mutumin arziki in aka masa laifi ya yafe. Mafiya akasari baka cika buƙatar ɗan adam ya nemi yafiyarka ba kafin ka yafe. Ana yin haƙuri ne a kuma jure daga lokacin da aka tunkuɗa ɗan adam. Wannan tunkuɗa da kuma juriya ka yi haƙuri ita take ƙara ɗaukaka ƙadar na ɗan adam. Sai ka ga ɗan adam ya zama wani babban mutum a duniya. An ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Wato duk waɗanda ka tarar sun zan mutane ne masu haƙuri, to darajarsa tana da girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine sun kai wani matuƙa wajen daraja, kuma abin da ya sabbaba masu wannan darajar shine haƙurinsu. Lokacin da aka cutar da ɗan adam a wannan lokacin ya jure ya yi haƙuri, ba wai sai lokacin da aka taru kan ɗan adam ana ba shi haƙuri ba kafin ya ce na haƙura. Manzala sama yake cewa innama sabar inda sadamatul ula. Yace shi haƙuri ana yin ta ne lokacin wannan tunkuɗan farkwaɗan, wannan haushin da ka ji wannan lokacin ka danne shi ake kira haƙuri. Ba wai a ce duk duniya a tare za ta baka haƙuri ba da kyar ka ce ka haƙura, baka fahimci me ake kira haƙuri ba. Haƙuri ana yin sa ne don a samu lada. Kan nan yafiya ana yin ta da ita ma domin a samu lada. Allah da ya tashi yaban mutanen kirki ya ce wal kazimina al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Yace al kazimina al ghaiz, waɗanda suke iya danne su haɗe fushi. An baka haushi a wannan gabar sai ka danne. Kan nan wal afina anin nasi, masu yi wa mutane afuwa. To waɗannan mutanen da suke iya danne fushi in suna da ita da damuwa, kuma su yi wa mutane afuwa ko da mutanen ba su ce ku yafe min ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa to wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙaunar mutane masu kyautatawa, domin irin waɗannan su ne masu kyautatawa da kuma su ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa hal jaza'ul ihsan ne illa al-ihsan. Irin kyautatawarsu Allah ya ce wani sakamako ne na kyautatawa da ya wuce kyautatawa. Ka kyautata kai ma Allah ya ce zai kyautata maka. Kai dai ka san irin kyautatawar Allah ai ta fi taka. Dan adam dan kaɗan yake yi bai taka kara karya ba, sai Allah kuma ya maka abin da bai da iyaka. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya haƙura. Ya ishe ka ka fahimci ya haƙura, bai sa su a gaba yana ta fitina da bala'i ba. Ya dai nuna su tuna wani abu da suka aikata da ɗan uwansu Yusuf, da shi da ɗan uwansa. Ya ce a lokacin suna cikin rashin sani. Kenan tuntun ya musu uzuri na jahilci tuntun, kuma ya ci gaba da yin mu'amalarsa a matsayin sa ɗan adam. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam bayan ya bayyana kansa ga 'yan uwansa, kan nan kuma ya ji labari irin kunci da damuwa da mahaifinsa yake ciki. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya ɗauki rigarsa ya ce a ji a gogawa mahaifinsa a fuskarsa a jefa masa ita. An je gurin mahaifin, gabanin wannan mahaifin ya yi ta faɗa wa al'ummarsa cewar shi yana fa jin ƙanshin Yusuf, amma ya san za su ɗauka wuta ce gare shi, kuma hakan ya tabbata. Ya jiyo ƙanshin Yusuf, shi annabin Allah ne, ya sani daga wurin Allah abin da ba sani ba. Su kuma sun ce kana cikin ɓatanka, wannan ɓatan naka da ka jima a kanta.
Dama ka saba haka tun da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya zan ya mutu, domin a yadda suka nuna masa kenan, ka shiga cikin damuwa, kake kirkiro wani abu a idanunka da zuciyarka wanda babu shi. Innaka lafi dalalikal qadim. Yace ba komai. Ana nan sai ga Bashir ya zo, wannan da ya zo da bishara, ya jefa wannan tufafi na Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ga fuska ta mahaifinsu. Fartar da basira, idanun ya dawo. Tun da idanun ya dawo, sun san Annabi Yusuf ya dawo, kuma sun san Annabi Yusuf na nan, kuma sun san saƙon nan daga Annabi Yusuf ne. Waɗannan da suka zo da saƙon Annabi Yusuf suka ƙara tabbatar masa da cewa Annabi Yusuf na raye, kuma yana cikin mutunci da ni'ima wanda su ɗin nan yanzu ba sa cikinta. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yafe nashi kafin zuwa su gurin mahaifin. Yanzu sun gaya mahaifinsa tun da ta riga ta fito fili, babu kuma sauran ɓoye-ɓoye. Abin da ya fito bakinsu suka ce, wallahi baba ka nema mana gafara, mu ma ka nema mana gafara baba, domin mun kasance muna daga cikin waɗanda muka yi kurakurai, abin da muka aikata a baya laifi ne, mun yi abin da bai dace ba. Shine inna kunna khati'in, lalle mun kasance masu kuskure, mun yi laifi. Idan 'ya'yanka suka zo suka ce ka yafe musu, baba yafe musu. Kuma baka cewa ai jiya yayi ya ce in yafe, yau yayi ya ce in yafe, je karan jiya yayi ya ce in yafe, ka ci gaba da yafe masa. Allah ke cewa liya afu wal yafu wal yastu. Mallan tana mun aya ma.
وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم.
Tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah yake cewa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah yake cewa ku yi afuwa kuma ku yafe, ba ku son kuma Allah yafe muku ne. Domin lokacin da kake aikata zunubi kai ma kana cewa Allah ya yafe maka ai, kuma ya yafe ma, kuma kakan yi komi. Idan mutum ya maka laifi ya zo gaban ka ya ce ka yafe, in dai ka fahimci yafiyar da gaske ke neman ta yafe masa. Idan shaidan ya kuma jansa ya kuma aikata wannan zunubin, to ka kuma yafe masa in ya zo gurin ka ya ce ka yafe masa. Menene kake da shi na asara? Baka da asarar wani abu. Kai da kai da shi wata mutuwa za ku yi. Duk abin da kuke ji wata ran sai kun tashi gaban Allah tsirara. Da kai din da ka yafe, da wanda ya ce ba zai yafe ba, da wanda aka yafewa, da wanda aka ƙi yafewa, za a tashi gaban Allah tsirara. Kuma li kullum mri'in minhum yawma idhin mi sha'ani yughni. Wallahi ranar kowa ta kansa yake. Za a yi muku tashin da baka tunanin dan uwanka ba, baka tunanin ba ka taɓa yafewa wani, baka tunanin ka taɓa ƙin yafewa wani, baka tunanin akwai wani abokin gaba da kake da shi, baka tunanin kana da wani aboki. Wala yus'alu hamimun mi hamima, aboki baya tambayar abokinsa, kowa ta kansa yake. Za a zo lokacin da limamin da ke gaban ku yana muku karatun nan ta kansa yake, kuma ta kanku kuke, kowa ta kansa yake. Burinka guda kawai ka shiga aljanna. Za ka iya ba da mahaifinka, mahaifiyanka, wa man fil ardi jami'an summa yunji. Idan da duk duniya za a sa kowa a wuta bar da kai ka yadda. Za a zo wannan ranar. To idan ka san wannan, to dan me yasa ba za ka yafe ba? Dan ka zama daga cikin wanda Allah ke cewa, wanda yake Allah yake nuna mana cewa su daga a wannan firgicin ta wannan ranar za su kasance aminuna, suna cikin aminci. Dan me yasa ba za ka zama daga cikin su ba? To mu saurari Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam, sun ce a masa gafara, shi kuma me ya ce da su? Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Wato Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam Ya tabbatar masa da cewa inda ta shi ne ya yafe musu. Amma akwai kuma wani zunubi babba, shi ne sabawa Allah. Shi kuma annabin Allah ne, zai nema masa gafarar Ubangiji. Shi uba ba duniya yake wa 'ya'yansa kallo kaɗai ba, yana masa kallon ya rahilar za ta kasance. Kada ya zama duk tunaninka ya alamu na zahira min alhayatin mai duniya, ya zama duniya kaɗai kake kallo. A'a, ka dinga kallon 'ya'yanka ya za a yi ranar lahira su shiga aljanna. Allah ce ku anfusakum wa ahlikum min nara, ka tseratar da kanka da kuma iyalanka. Shi yasa addu'ar mumuni shine rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina min imama. Kana son ƴaƴanka Allah ya faranta maka rai a kansu, ka samu jin daɗi a duniya, ka samu jin daɗi a kansa a lahira. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim dhurriyyatuhum. In kuka yi imani, zuriyarku suka bi ku akan wannan imanin, sai Allah ya gwama ku a gidan aljanna tare. Babu daɗi da ya wuce a ce ranar tashin alkiyama ka waye gari ga ka, ga 'ya'yanka, ga matanka, ga iyayenka, ga abokanka, kuna gidan aljanna. Da daɗi. Shi yasa waye fi kowa asara? Allah ce kulka ce innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Allah ce ala zalika huwal khusranul mubin. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal zalika yukhawifu Allahu bihi ibada. Ya ibadi fattaqu. Wato asararre wanda ya fi kowa asara shine wanda ya asara kansa, ya asara iyalansa ranar tashi alkiyama. Yanzu a zo a ce a wayi gari da kai da ɗanka da 'ya'yanka gaba ɗaya da jikoki da matanka da iyayenka kuna wutar jahannama. Allah ce ala zalika huwal khusranul mubin. Wallahi wannan shine asara mabayyaniya karara. To domin idan kun shiga can, Allah ce lahum min fawqihim zulalun minan nar, akwai inuwa ta wutar jahannama a saman su, wa min tahtihim zulal, ƙarƙashin su ma akwai wutar jahannama, ita ma wace ce inuwar ta ce, inji Allah. Yace zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada. Wallahi wannan ne Allah ke tsoratar da bayansa a kansa. Yace ya ibadi fattaqun, ya ku bayina ku ji tsoro na ku takawa. Shi yasa Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam abin da ya fi damunsa ta ɓangaren janibinsa ai ya yafe, domin tun farko ya ce da su fasabarun mai jamil, haƙurin da ya haƙuri ne kyakkyawa, amma akwai wani abin da ya rage tsakaninku da wa da Allah. Sai ce to shikenan, sauƙala saufa astaghfiru lakum rabbi, da sannu zan nema muku gafarar Ubangiji na. Ba yanzu ba, akwai lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi karɓar addu'ar bayansa. Kamar inda malaman tafsiri suka faɗa, suka ce ya jinkirta ne ila sahari, har zuwa ga lokacin ƙarshen dare, domin a lokacin Allah ke saukowa saman duniya yana kira. Kun san kira kala biyu ne ake wa ɗan adam. Akwai kiran sallah mutum ne yake yi, shi ma an ce in an kira ka ansa. Wani makaho a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi yake ce da shi, ya rasu ce ni mutum ne da nake da raunin idanu, ba na gani kuma ba ni da ɗan jagora. Garin Madina tana da kwazazzabai, idan aka yi ruwa akwai matsala. Kamun izini in daina zuwa masallaci sallar jam'i, in zauna a gida in dinka sallata, ba wanda zai kai ni ya Rasulallah. Manzala ce babu komai, zaman ka. Manzo Allah ya dan yi gaba kaɗan sai ya juyo ya ce hal tasma'un nida, in aka kira sallah kana ji? Ya ce ina ji. Ya ce fa'ajib, ka ansa wannan kira. To kiran mutum kenan wanda zai ce hayyi alal me as-sala. To kuma akwai wani kira da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi a ƙarshen dare, shi kuma kiran na Allah ne.
Ba wani ba ne, ina fata an fahimta, ba munadiyan ba ne yunadi lil imani ba ne na duniya, a'a, wannan Rabbul Izza ne da kansa zai sauko saman duniya ya yi kira. Mafiya yawan 'yan adam yake faruwa? Ana bacci, mun ki ansawa. To a wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala shine zai mana wani irin kira, ya ce wa yake da wata buƙata ya zo in biya mara, wa yake neman gafara in gafarta masa. Ina jin duk mutumin da ya yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala bai kamata a ce na bacci ba, amma mafiya akasarinmu mun yi bacci. Ban sani ba ko mun yarda da Allah ko kuma muna shakkun Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ka yafe mana. Domin idan yanzu aka zo aka ce da kai akwai wani babban hashaƙimin mai kuɗi ya ce zai kira ka ƙarfe 3:30, akwai wata kyauta da zai ma, wallahi ba za ka yi bacci ba. To amma kuma ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana kiran mu, amma mu kuma me ya faru? Mun ki ansa masa. To shine Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, da sannu ba yanzu ba zan nema muku gafarar Ubangiji na har zuwa ga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake karɓar gafarar mutane in sun nema. Shi yasa can Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. A wannan ƙarshen daren to 'yan adam suna neman gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. To mutanen kirki kenan, idan ka yi wa Allah laifi ka tashi wannan daren ƙarshenta ka miƙe ka yi sallah iya wanda Allah ya rubuta maka za ka iya yi, kada dai ka wuce gona da me da iri, ka ɗaga hannu ka ce ya rabbi ga bukatata gafarta min. Allah ya ce zai gafarta ma, domin shi da kansa ya kira ka ya ce ka zo ka nema in baka. Shi kuma Allah la yukhliful mi'ad, in Allah ya alƙawari ya baya sabawa. Amma kai kuma me yake damun ka? To shi sa aka ce Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam ya jira har wannan lokacin da Allah ke saukowa saman duniya, lokacin ƙarshen dare, ya nema masa gafara Allah, Allah dai ya yafe musu ‘ya'yansa, ba cewa ya Allah ya tsine musu ba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada ku yi wa ‘ya'yanku da wata addu'a sai da alheri, domin mala'iku suna faɗin amin akan abin da kuke faɗi iyaye. Shi sa wasu kalmomi kai ta faɗan nan tsinanne, ta faɗan nan mugu, mala'ika kuma na can yana amin. Baba, ka ce tsinanne, mala'ika ya ce amin. Ka ce mutumin banza, mala'ika ya ce amin. Akwai dattijai da muka rayu da su lokacin da muke yara ƙanana, mun ɗauka zagin mu suke yi, sai da muka girma sai muka fahimci ba su taɓa zagin mu ba. Dattijo ne zai kalle ka ce kai wannan gurin mai idanu guda biyu, to dama ido nawa gare ka? Wani ma ka ga cikin faɗa ce kaga yaron nan sai idanu sai kunnuwa. Ba su iya cewa Allah ya tsine maka albarka, ba su iya cewa ubanka ko kuma uwarka. Suna tsoron kalmar da zai fito daga me bakinsu, kar su faɗi kalmar ta zo daidai da lokacin da ake ijaba ta magana da suka faɗa, kuma ta zama maka bala'i da fitina. Kalmomin bakinmu mu yi ƙoƙari mu faɗi abin da yake shine alheri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk mutumin da ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alheri ko kuma ya kama bakinsa ne ya shiru. Wannan shiru ɗin ya fi maka alheri akan surutu. Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam ya ce zan nema muku gafara nan gaba a lokacin da ya dace cikin dare. Innahu, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala, huwa al-ghafuru, ai shi mai gafara ne.
Siffarsa ce Allah gafara yake da ita. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Kace ya ku taron bayina waɗanda kuka wuce gona da iri a karan kanku, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna daga rahmar Allah, domin inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Allah na gafarta dukkanin zunubai. Shi sa aka sanya ɗan adam matakai na gafara suna nan da yawa malam. Daga cikin ta mun shiga ɗaya. Manzala ke cewa Ramadan ila Ramadan, ya ce mukaffiratun lima bainahunna. Watan Ramadana zuwa watan Ramadan tana kankare zunuban da ke tsakankani. Idan kai wannan Ramadan din, wancan Ramadan din, tsakanin su duk zunubin da ka aikata banda kaba'ira wanda ake buƙatar ka nemi tuba Allah tabaraka wa ta'ala kuma ka daina, ko wanda za a yanke maka haddi, in kuma Allah ya suturta maka ka suturtawa kanka, ka nemi gafararsa Allah ya yafe ma duk zunubanka, Allah ya yafe. Ya ce kai ku gane, hatta sallah da ɗan adam zai yi zuwa wata sallar tana kankare zunubi. Juma'a zuwa juma'a, idan ka halarci juma'a kai juma'a a babi na shari'a zuwa wata juma'a, Allah yake cewa duk zunuban da ka ɗauka a kankani Allah ya yafi. Kawai saboda kar ka shiga wuta, saboda a taimaka maka a yafe ma. Kuma an dafawa ya ɗaga hannu sama ya ce a yafe, sai Allah ya yafe mar. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala al-ghafuri ne, mai yawan tuba ne. Kada ka shiga tsakanin bawan Allah da tuba. Duk abin da ya yi in ya zo gaban Allah, Allah zai iya yafe masa. Ya ce domin shi Allah huwa na gafuru, Allah mai gafara ne. Domin me? Rahim, shi Allah ar-rahim ne. Allah Tabaraka wa ta'ala tausayi gare shi, yana da tausayi, yana jin tausayinka saboda ya san ka, ai ya halicce ka, ya ce ya san ka, kuma ya san kai rauni gare ka. Wa kulikal insanu me da ifa, ya san ka kai kana da rauni, ya san wani iri ne kai, kai yanzu yanzu nan za a yaudare ka, ya san irin halittar da ya ma. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana tosaya maka. Alladhina yajtanibuna kaba'iral ithm wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al-ardi wa id antum ajinnatun fi bu'uni ummahatikum fala tuzakku anfusakum. Kada wanda ya tsarkake kansa, in dai za ka nisanci manya-manyan zunubai da alfasha, ya ce yana gafarta sauran saboda ya san ka. Domin shi Allah gafararsa tana da yalwa. Shi fa Allah ya fa san ka lokacin da ya halicce ka daga tarbaya da kuma lokacin da kake cikin mahaifiyarka a ɓoye. Kada ka zo kana ta wani daga ka faɗa kana cewa kai tsarkakakke ne, Allah ya ce ya san ka. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa na san ka, kuma Allah ya fi kusanci da kai min habalil waridi, fiye da igiyar lakanka wannan da kuma jannayanka na nan. Allah ya fi kusanci da kai fiye da yadda kake kusanci da kanka. Allah ya san ka yi. To shi Allah ar-rahim ne, Allah mai jin kai ne. Shi kenan yanzu an gama, an nemi gafaran juna, an yafi, mahaifi ya yafe, Annabi Yusuf ya yafe cikin ƙanƙanin mai lokaci. Ba a shigo da wani ba cikin dangin a ce sai da suka ɗauko Alhaji wani, aka ɗauko malam wani, aka ɗauko Dakta wani, aka ɗauko Shehu wani, aka ɗauko wane wani, aka yi kaza, aka yi ta bugawa da kyar aka samo kan mahaifin. A'a, ba a haka ba. Haka kuma Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam duk abin nan da aka yi shine a karan kansa ya ce ya me ya yafi, kuma ya nima masa gafara Allah. Kwaɗayinsa shine Allah ya shigar da su aljanna. Kai saƙonsa ma lokacin da ya riga ya fahimce su, suka fahimce su, ya ce ku zo min da iyalanku a jima'in gaba ɗaya, ku dawo garin Misra, ku zo na kusa da ni, ku ci gaba da cutar da ni ma za ku ci gaba ɗin menene a ciki.
Yanzu duk abin da ake so a yi an gama yi. To dama ya ce wa a tuni bi ahlikum me ajma'in, yanzu a taho da su Annabi Yaquba da kowa da kowa, kowane a cikinsu yanzu ya taso. Ina fata an fahimta, ya taso. Yanzu za a taho a bar ƙauye a dawo birni a ci gaba da rayuwa saboda wani ɗa wanda Allah ya masa albarka da ni'ima. Idan ka ci kaɗa, in ka samu ni'ima, kana fitar da iyayenka da danginka cikin wahala ne. Amma idan baka zama ɗa ba, to sai ka zo ka tara ka samu ni'ima babu wanda ya sani. Wani ma za ka zo ka tara ba ma iyayensa ba, ba mai jin daɗinsa a duniya kaf sai shi karan kansa. To kuma duk lokacin da daɗi ya zama kai kaɗai kake ji, wallahi ba daɗi ba ne. Sai ya shiga cikin wahala sai ya ce jama'a taimaka masa, ana so a cutar da ɗan uwa musulmi. Wani bai taɓa kawo buta masallaci ba, buta ruwa bai taɓa siya masallaci ba, ƙosai ba a taɓa fito da shi daga gidansa ba a ba talakawa su ci, ba a taɓa yi ba. Amma daga lokacin da ya shiga cikin wata matsala sai ya ce jama'a kamun agaji, ɗan uwa musulmi ya shiga cikin me matsala, ɗan uwa wa ko bai karanta hadisin manzon Allah ba, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, shi kuma duk abin da ya fito daga bakinsa bala'i. Allah Ubangiji ya sauke. Allah yake cewa falamma dakhalu ala Yusuf.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Falamma dakhalu ala Yusuf. Yanzu an riga an taho. Malamai ku duba wannan tafiyar, ai tafiyar akwai daɗi malam. Tsakani da Allah irin nasarar ta yi. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam aka ce ya koma gefe guda, an fito da tawaga ta mutane, aka ce har sarkin Misra sai da aka fito da tawaga. Kun san suwa ake jira? Ana jiran iyaye da 'yan uwan Annabi Yusuf za su zo. Aka shirya tarba mai kyau. Annabi Yusuf na cikin annashuwa, 'yan uwan da suka cutar da shi suna cikin annashuwa, mahaifinsa idanu sun dawo na cikin annashuwa. Wannan ita ake kira ƙarshe mai kyau. An wahala da farko, yau kuma kowa na cikin annashuwa. Kun san babban annashuwan da ake da shi? An yafe wa juna. Babu abin da ya kai wannan daɗi. Da Allah ya tashi yaban wani gari ya ce baldatun ɗayyiba wa rabbun mai ghafur. Wato babu daɗi a duniya da za ka ji irin an samu mai yafiya. Duk abincin da za ka ci ka sha, in dai akwai ragowa na gaba ko ƙiyayya tsakaninka da wani ko wata ko abin da ya kama da haka, mala akwai matsala. To wannan lokacin sai aka samu wani irin yanayi, kowa ya yafe wa kowa. Za a shiga cikin garin Misira, kai ka ce an ci Misira da yaƙi, kai ka ce an yi fatahu Misira ne. Haka aka shiga cikin garin Misira. Falamma dakhalu ala Yusuf, lokacin da suka shiga cikin, suka je suka ga Yusuf alaihi salatu wasalam an shigo, ga babansa, ga matar mahaifinsa, ga 'yan uwansa, ga kowa da kowa, ga Yusuf akan kujerar mulki. Awa ilaihi abawai, farko sai ya tattaro iyayensa, ku taho kusa da ni, ya jawo su jikinsa. Kun ji farko abin da ake yi? Sai a fara jawo wa iyaye jiki. Ba wai sai a zo a ce a wallahi tallahi ai ka san saboda yanayin aikinsa babansa ya masa miss call 100 bai samu ya picking ba saboda is busy. Babanka saboda you are busy. Mahaifinka ya ma miss call 100 Yau sati 2 3 yana kiran ka, baka samu ka ɗauki mai wayarsa ba saboda kana cikin busy. Allah ya sauke. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, mulkin da ya na da ne, na gaske ne, ba irin mulkin yanzu ba wanda yake shi amma maka iyakan kwanakin da za ka yi ka tashi. Duk wani mulkin da kai, in aikin gwamnati ne, an ce da kai shekara 35, shi kenan. In kai shekara 35 ko in ka kai shekara 60 ko 65, sai a ce ka aje musu aikinsu, yanzu ba a buƙatar ka, an daina yayin ka, ka aje musu mukamansu. Ko ba shi ake yanzu ba? Irin mulkin yanzu ke. In kuma a'a, shugaban ƙasa ka faɗa, sai a ce an baka shekara 4, daga shekara 4 ka dinka roƙon mutane, ka faɗi nan ka yi gaisuwa, ka faɗi can, ka je can gurin, ka je inda har rawa ma wani sai ka yi dan dai wai a taimaka maka, wai ka dawo ka ci gaba da mulki. Mulkin yanzu kenan. To shi ma ana ƙara baka ƙwaya hudun, da ya cika takwas, kana ji kana kallo, sai a ce ka tafi, an daina yayanka. Da idan mutum na mulkin, mulkin yake yi, sai dai mutuwa ta raba. Wani ya mutu din ma ba a daina mutunta mutanen gidansa ba, saboda mulkin yake yi. Mulkin ne ake yi da mulkin, amma yanzu mulki an ya ƙare, daɗin mulkin kuma ya ƙare. Kana mulki ana Allah Allah ka sauka don a bincike ka. Yaro ƙarami sai ya sa ka a gaba yana tambayar ka ya kai da kuɗi. Ɗan mitsitsin yaro ka haife shi, wani kuma ka yi jika da shi, ya ma tsawa ka roƙe shi. To amma wai duk da haka cikin wannan yanayin ka ci wai kai you are busy, ba ka samu ka ɗauki wayan mai mahaifanka ba. Mahaifanka, mahaifiyarka ta kira ka, wai you are busy. Mahaifiyarka wanda in kana da hankali duk ranar duniya su ne farkon wanda za ka mi kirawo ka ce su maka mi addu'a, su ɗora ka akan daidai, su ma nasiha. To shi kuma lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, wato ‘yan uwansa suka shiga gurinsa, awa ilaihi abawai, ya tattaro iyayensa, matso da su kusa. Wa qala dukhulu Misr, ya ce ku shiga garin Misra, mu muke da Misra yau. Ko ba gane wannan kalmar ba? Eh, bari in faɗe ta yadda za ku gane ta ai. Eh, irin ko ina ku shiga, ku shiga, kowa ku shiga, ko ina ku shiga. Irin isa din, ina fata an fahimta, irin an isa, mulkin yanzu ya zauna an isa. Ya ce udkhulul Misr, ku shiga garin Misr insha Allah, cikin yadda Allah, amina da kuna cikin aminci, ba wanda ya isa ya taba ku, ba a yi shi ba kowaye. Saboda me? Kuna da ni Yusuf alaihi salatu wassalam. Shi ne ce ku shiga cikin garin Misira cikin aminci na Allah Tabaraka wa ta'ala, amini, kuna amintattu, babu komai, kuna cikin kwanciyar hankali. An yafe. Wa rafa abawai.
ورفع أبويه على الأرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Farkon mulki ka nuna iyayenka sun isa. Wa rafa abawaihi alal arsh, ya daga iyayensa ya dora su akan gado ko kuma kujerar mulkinsa, saririn mulkinsa. Ku zauna baba, baba zauna nan, mama zauna nan, gurinku ne, ɗanku ya zama ya isa. Yau ɗanku ɗin da kuka yi wa tarbiyya lokaci ya yi, ku hau ku zauna, ɗaga shi ku tashi ku zauna. Wa kharu lahu sujjada, su kuma sai suka mutunta mulkinsa, Sun zauna, sai kuma suka faɗi suka masa sujjada. Wasu malamai suke cewa gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al'ummun da suka shuɗe a baya ana yi wa juna sujjada na girmamawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka saukar masa da ayoyi aka ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Mu a nan a ɓangaren mu ba mu yi wa kowa wa sujjada sai Allah. Kowace al'umma Allah ce ja'alna lahum shir'atan mi wa minhaja, akwai tsarin shari'ar su da kuma yanayin da suke tafiyar da addinin su ya bambanta da irin namu, amma saƙon ɗaya ne, ani ibudullaha wajtanibu dagut, shine saƙon kawai, a bautawa Allah shi kaɗai kuma a nisanci ɗagutu. Wasu suka ce ita sujjadar ba irin sujjadar da ake wa Allah ba ce, wallahu a'lam, amma dai ƙarara an ce kharu lahu me sujjada, wace sun masa sujjada a haka a wannan lokaci haka ake gaida me sarakuna. Bari ku ɗauki wani darasi. Yanzu iyayensa sun hau kujerar mulki kamar da shi sun hau ɗaga, amma nan take sai kowa ya faɗi ne ya masa jida har da iyayensu. Kai ma idan kana da yaro Allah ya sa ya samu wani mai ɗaukaka, idan ka je inda yake ɗaukakar tashi ka gaba da farko wanda za ka mutunta shi. Idan suna ne ka kira shi excellency in haka ake kira. Idan sarki ne ka kira shi Allah ya ja zamanin mai sarki. Idan alƙali ne ka kira shi da sunansa na alƙalanta. Idan wani mutum ne babba wanda duniya take mutunta shi, a inda ake mutunta shi in an zo gurin a bashi wannan mai girma. In an shiga gida shi kuma sai a ci gaba da mu'amalar ɗadawa da uba. Domin daga lokacin da ka zo ka ce kuma ka ci mutuncinsa ko a gaban jama'a ka ce wane, baka sanya wannan abin da ake sa kafin sunansa ba, to shi kuma ba wai mutunta yaron kai ba, ka kai darajarsa ne ƙasa duk da kai mahaifinsa ne. To shi sa Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam ya san Annabi Yusuf yanzu sarki ne, duk da Annabi Yaqubu annabin Allah ne, amma sai ya masa gaisuwa wacce ake yi wa sarakuna. Kannan tun da uba da uwa sun faɗi sun yi wa sarki gaisuwa irin gaisuwar da ake wa sarakuna, ba sai an faɗa maka sauran 'yan uwan nasa ma kowa sai ya ne faɗi ba. Da haka gaba ɗaya sai aka faɗa na maka gaisuwa, babu wanda ya rage cikin 'yan uwansa, su 11 kowa ya faɗi. Uban da mahaifiyar da matar mahaifinsa ita ma ta ne ta faɗi ƙasa, gaba ɗaya suka faɗi suka bar su cira. Yanzu ne wani abu ya faru. Wa ƙala sai ce ya abati, ya babana. Kun ji kiran ko? Kira ne kuma na mutuntawa, don ba za ka kira babanka kuma mai a wulaƙanci mace ya babana. Haza ta'awuli ru'yaya, wannan shine fassara mafarkin nan na baba wanda na yi ta min qabl, tun kafin wannan lokacin ina yaro baba, da na zo na gaya maka ka ce la taqasu ru'yaka alame ikhwatik. Mafarkin nan baba da ka zo ka ce da ni kada in ba wa ƴan uwana labari, baba ga abin ya tabbata gashi. Shi ne dai dama na ce inni ra'aitu ahada ashara mai kaukaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li mai sajidin. Na ga taurari 11, na ga rana da wata, na ga sun min sujada. Baba ga abin ya faru, taurarin ashe ƴan uwana ne, rana da wata kuma mahaifina ne da wacce take matsayin mahaifiyata. Gabaki ɗaya sun faɗi suna min mai sujada. Baba ga fassara mafarkin, qad ja'alaha rabbi haqqa, Ubangiji na tabbatar da ita, wallahi ta zama gaskiya baba. Idan ka ɗauko farkon suratul Yusuf ka dira kan nan, ita ce za aka haɗa ta. Tuntuni da muke karatun suratul Yusuf tun shekara da ta gabata har yanzu, sai yanzu ka kalli mai mahaɗa, yanzu an haɗa ta. Domin farko Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam mafarki yayi, kuma ga mafarkin da yayi. Aka dinka tafiya wajen tabbatar da me wannan mafarkin, tabbatar da mafarkin nan akan wannan hanyar ne na tabbatar da wannan mafarkin, waɗannan abubuwan da su muka yi ta ambato a suka riƙa faruwa a rayuwa. Akan wannan hanyar ne ‘yan uwansa suka watsar da shi, akan hanyar ne aka sayar da shi, akan hanyar ne ya zama bawa, akan wannan hanyar ne aka neme shi aka mashari, akan hanyar ne ya shiga prisoner, kuma akan hanyar ne ya fito daga prison, akan wannan hanyar ne ‘yan uwansa suka zo garin Misra, matsala ta kawo su. Akan wannan hanyar ne iyayensa suka zo garin Misra cikin aminci, yau gashi ta tabbata. Ya ce wannan shine ta'awilin ru'yaya min qablu, shine fassar mafarkina da ne tun gabani, kar ja'ala rabbi min haqqa, Ubangiji na ya tabbatar da ita. Wallahi baba ta tabbata, baba ta tabbata. Sai kuma ya koma wajen godewa Ubangiji kan ni'imar da Allah ya masa. Ban sani ba ko mu muna yi. Ya ce wa qad ahsana bi, shi Ubangiji na ya kyautata mun. Bari ku ji cikin zantuttukan nan nashi, kun ji inda ya faɗi kalma mummuna, ya ce Allah ya ɗora masa bala'i, amma ya shiga cikin bala'i iri iri, wanda bala'i in wani ne mahaifin ma ya shiga cikin masifa iri iri. Amma ku ji abin da Annabi Yusuf yake faɗa, ya ce wa qad ahsana bi, Ubangiji na ya kyautata min, iz akhrajani min as-sijn, yayin da ya fitar da ni daga prison. Allah ya kyautata min lokacin da ya fitar da ni daga me prison. Domin waye kimsa masa ilimin fassara mafarki? Allah ce wani nu'allimika min ta'awil me ahadith, dan mu karantar da kai fassarar mafarki mafarki. Waye sanya masa wannan? Allah. Da ya tashi ya ce ubangijinsa ya taimaka masa lokacin da ya fitar da ni daga cikin prison, kuma Ubangiji na ya kyautata mu. Wa ja'a bikum, kuma she gashi ya zo da ku minal badawi, daga cikin ƙauye na ƙayau inda kuke zaune, ya kawo ku cikin birni, za ku yi rayuwa ta daɗi, ba irin wacce rayuwar ta kiwo da kuma wahalhalu ba. Ce Allah ya kyautata mu, Allah ya mu. Kusa duk wani abubuwan ku ji kalmominsa, ya ce min ba'ad, duk wannan abin fa ya faru ne bayan an nazaga shaitan, bayan shaitan ya nemi ya yi fauta baini tsakanina wa baina ikhwati, da kuma tsakanin yan uwana. Shaitan ya shiga tsakaninmu. Idan mutum ya kalli maganganu na Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, na farko ya gode wa Allah, ya yarda Allah ya kyautata mar. Lokacin da aka fita da shi daga prison, wa ya miƙa wa godiyarsa? Allah. Da Allah ya ɗauko masa iyayensa, danginsa suka zo gurinsa, wa ya gode wa? Allah. Ya yarda kyautatawa ce ta Allah. Matsalolin da suka samu da 'yan uwansa har waɗannan abubuwan suka faru, wa ya jingina a matsalar? Shaɗa. Wannan haka ake so a ga mutum kullum. Idan wani abin alheri ya same ka, kada ka manta da Allah Tabaraka wa ta'ala wanda shi yake samar da wannan alheri, kuma sunansa kake ambato. Idan abin shari ya same ka, kada ka manta da wannan cikakken ɗan iskan nan shaidan, ka jingina bala'i zuwa gare shi, don bai da mutunci shaidan, bai da kirki ko ɗaya. Allah ya ce mutumin banza ne. Mutum ne ma shaidan? Aljanin banza ne shi, mugu mugu. Ko akwai wanda ya kai shaidan mugunta? Mugu, mugun halatta. Shi zalaka ce inna shaitana lakum mai adu fattakhiduhu mai aduwa. Tsabar bala'in bai da kirki. Allah ya ce wallahi ku yi gaba da shi.
Wannan shaidan da kuke ta kallo fa, Allah fa da Allah fa har ziga kai dan da kai da shaidan ka ji baka san sa. Yace la yaftinannakum shaytanu kama akhraja abawaykum min aljannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma mai sawatihima. Allah ce kaga shaidan nan, wallahi kar ku yadda ya fice da ku. Wannan mutumin da ya sa babanka tsirara, kaga yanzu ko yanzu ne aka zo aka ce kaga wancan mutumin shi fa ya sa babanka tsirara, kaga da ba kalle sai ka kara kallon sa ko kuma in da ka masa kallon kirki, in ka tashi masa kallo na biyu bayan an cewa mahaifinka tsirara, ya zaka kalle shi da harara ko zaka kallon da harara ne, sai dai a ringa dan sa hannu a kaɗan ya haƙuri. To haka ake so ka riƙa kallon shedan. Aka ce domin shi ya fitar da mahaifanka daga gidan aljanna, aljanna ya fitar da su. Yanzu a ce kaga wancan mutum, wancan mutum, ai da babanka wallahi lafiya lau wallahi, da malam abinci kaza kaza, kuma yanzu garin ya maka zafi, ga ka cikin wahala. A cikin ka shi ya kori babanka daga aiki. Kaga malam baka wato ko kai ƙoƙarin ka so shi, zaka ji abin na dan baka wahala. To haka ake so shi baka kalli shedan. To balle kuma a zo a ce an waye gari wani ya raba ka da gidan aljanna. Ka ci kakku da shedan ya fice ku kama aka raja abawaikum min aljannati. Wannan shi fitar da iyayenku daga aljanna. Mugu bai da kirki, kar ku bi shi. Inna rabbi, ya ce tabbas Ubangiji na, ya ce tabbas Ubangiji na latifun, wallahi mai rangwame ne, lima ya sha'u, ga duk abin da ya so. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, sai kaga Allah ya kawo rangwame a ciki. Mu ma gashi Allah ya kawo mana rangwame, ya kawo mana sauƙi. Mu yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Innahu, domin shi Allah, huwal alimu, shi Allah mai dukkanin ilimi ne. Ilimin Allah ba irin namu ba ne, kina ta faɗi, dukkanin ilimi ne. Kuma hakimun, Allah mai hikima ne. Cikin hikimar Allah wasu abubuwa suka yi ta mai faruwa. Wannan duk hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan abin ya faru, wani abin ya kuma zuwa ya faru, wani abin ya faru, haka al'amuran suka yi ta faruwa. Wasu ka yi sha'awarsu, wasu kuma ka yi baƙin ciki a kansu, amma duk domin a tabbatar da wani alheri wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya hukunta. Anan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 101 cikin suratul Yusuf. Za mu ji ƙarshe mai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake roƙon ubangijinsa a kai, domin duk wata ni'ima Allah ya yi masa. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Tambayar ita ce, idan ya zo yin alwala a bayan gida, zai ce bismillahi ne ko kuwa zai kaddara niyyarsa a zuciyarsa?
Babu laifi ya ce bismillah. Ka san ko daga baya ne aka samu bayan gida. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan bayan gida ba bai ta. Ba su da irin wannan bayan gida irin a ce ana ba haya a guri ana sauransu, ba su da shi. Wurin ba haya can daji ake shiga, sai a shiga abin da shi ake kira sunan wurin ga'idi, shine kwari haka inda mutum zai je. Daga baya ne wancan lokacin inda suke bawali ne ake dan kewayewa ko a yi wanka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka ma an sallama kuma ya ansa, kamar inda ya faru lokacin fatahu Makka. Ina fata an fahimta. To babu laifi, shi yasa zaka shiga ban ɗakin ai akwai addu'a da zaka yi, in kuma zaka fito shi ma akwai addu'a da ɗan adam zai yi zai fito. Babu laifi idan har ban ɗakin ya cancanta ka yi alwala ne a cikinsa, to na tabbata yana da tsarki da tsaftar da za ka iya faɗin bismillahi kafin ka fara ne alwalarka. Idan kuma har ba ka iya faɗin bismillahi a gurin, ina kallon bagun da ya kamata ka yi alwala ba ne, sai ka fito waje sai ka yi alwalarka. Da haka za ka buƙatar da wasu banɗakunan ma da kake kallo kawai dai suna ne dai banɗaki ne, amma babu wani abin da ba tsarkakakke ba ne a gurin. Wani ko sallah kai a gurin ma bai zama maka mai laifi ba. Ya za ka tada shi ga banɗaki, ga wani gurare, ga gurin zama can, ga gurin zama can. Ai banɗaki ne irin namu na talakawa za ka zo ana magana wai banɗaki. Amma banɗaki na manyan mutane ka taɓa shiga ai sai ka kasa gane wannan banɗaki ne ko menene.
Sai ka tara can ga inda ma za a yi ba a yana can me gefe guda, ga wani gurin wanka can, ga gun da za ka ɗan yi diresin can, ga wani guri ruwa ma baya taɓa gurin. Sai ka tada shi wani gari ne guda. Allah ya raba mu da tsiya. Gani. To ba laifi insha Allah. Ka yi bismillah ka ba mu ko. Na.
Tambayar sa ya ce, assalamu alaikum. Ya ce da malam, ya ce Zulkarnain ya ce annabi ne ko kuma bawan Allah ne?
Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan hadisin ya inganta, amma na san hadisi ne na Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub Maula al-Khirqa an abihi an Abi Huraira. Ko ya haƙuri, ban cika, ni ba malamin hadisi ba ne. Wanda ya kawo ke cewa la adri al-hudud a kafaratu li ahliha amla wala adri zal qarnin annabiyyun amla. Ban sani ba ko ita haddi tana kankarya mutum zunubinsa ko kuma a'a. Kuma ba ni da masaniya Zulkarnain na annabin Allah ne ko ba annabin Allah ba ne. An gane me nake nufi. Da haka magana mafi kokuwa, ban ce da ku wannan hadisi akwai masu maganganu kan hadisai na Ala'i ibn Abdurrahman an abihi, wannan malaman hadisi suna can maganganunsu da sauransu, amma dai akalla wannan dai shine wani hadisi dai da za ka samu wanda ya magana akan me annabtaka na me da Zulkarnaini, ya ce la adari annabiyu na amla, ba da masaniya annabi ne ko ba annabi ba ne. An gane, kuma yana kallon wannan ita ce an sata. Allah mana jagoranci.
Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam ya kasance yana sana'ar awo, wato sayar da kayan abinci. Ya ce lokacin da ya je siyan kayan abincin nan, wajen auna mishi mudu baya sa hannu ya tare hatsin da ake auna mishi, amma idan mutane suka zo siyan kaya a wurin shi sai su ce sai ya tare da hannu a tabbatar ya cika. Ya ce to malam, yaya zan yi? Zan koma inda nake siya in ce su dinga tare mun nima, ko kuma zan daina tare ma wannan mutane suke siyan kaya?
To na farko dai kai ne kake sai da kayanka, kuma kana da damar ka sai da shi yadda ka so. Idan ka tara mudu can can kuma ka ce baka tara mudu ba, tunda kana tsoron wani mutaffifi na ko allazina idza talu ala nasi ne yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, cewar baka so ka fada a cikin su, kuma kai ma baka so kuma a cuce ka, domin wannan shine tunaninka. To akwai abubuwa da suke da alaka da kasuwar ka kai, yadda ka sai da kayanka. Dama abin da addini baya so shine ka cika mudu a can kuma ka zo nan gurin ka tawaye wa ɗan adam ne mudunsa, kuma ka caje shi abin da ake biya. Ina fata an fahimta. Duk inda kake sai da kaya, idan al'umma suka san haka kake, to tun ana kin ka za a dawo a gano kai fa ga yanda kake, kuma za a fahimci kana da gaskiya. Da haka idan yanda ake awo na shari'a ba sai an tara ne hannu ba, shi kenan kai ma sai ka yi awonka ba sai ka tara ne hannu ba, za ka samu wanda zai zo ya saya ne a haka. Tunda can ma haka ake ma awon, kai ma sai ka zo nan gurin ka aunar me a haka kamar yadda ka faɗa. Idan kuma a'a kana so ka kyautata, can ɗin ka so shi a tawaye, nan gumin ka zo ka sai da shi kuma a me a cike, to shi ma wani lada ne na musamman da zaka samu wurin Allah, na cewar kai kuma ka kyautata sama da yadda aka me kyautata maka. In dai ka san in kai hakan zaka ci riba. Da ita kuma shari'a ba ta ce ka je ka faɗi ba, a ka tabbatar in kai haka zaka ci riba, shi kenan babu laifi. Wala Allah dai riba da zaka samu wani dan abu zai dan me ragu, saboda ku gane wannan tarewar da ake yi, abin da ke fa karuwa a kansa wani abu ne dan me dan kankani. Duk mutumin da ya san waɗannan harkokin zai ga haka ne, ba wani abu ne wanda yake karuwa mai ɗimbin yawa ba. Da haka idan ka san zaka iya yin haka kuma ka ci riba, ina fata an fahimta, to shari'a ba ta haramta maka ba. Idan kuma ka san in kai haka faɗuwa za ka yi, to ka tsaya ka dinga aunawa yadda mai ka aunar kuma yadda shari'ar awon ta ci. Ina fata an fahimta, ba ka yi laifin komai ba. Ko da sun ƙi siye, wata ran sai an samu wani ya zo mai ya saya, musamman dan ka riƙe gaskiya. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yalla malam, tambaya guda ita ce, Ya ce mutum ne ba shi da lafiya, baya iya sujjada. Ya ce to amma malam zai iya ruku'u, amma zai iya ruku'u, shin zai iya sallah a zaune ne ko a tsaye?
Zai sallah a zaune ne. Idan ya zama cewar ba zai iya sujjada ba amma zai iya ruku'u, to sai ya haƙuri ya sallasa ne a zaune, sai ya dinka yin nuni har Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Na.
Wannan ce na Allah malam, menene hukuncin sallar mutanen da suke sallah da kaya da rage a jikinsu, wanda idan suka yi sujjada yakan nuna bayan su tsaraicin su, ya hukuncin sallar su?
To ya danganta ga irin kayan da wani yake da shi. Sai dai in kana buƙata ka taimaka masa da riga. Kaga mutum ya sallar ka da gagge, to wala Allah kuma ma'aikaci ne, ko gane. Muna da ma'aikata, muna da hukumomi, muna da wanda ma'aikata ne sai a ce sai sun sa ƙananan kaya. Wani ma aikinsa sai ya sa t-shirt. Amma dala duk mutumin da zai yi sallah ya yi ƙoƙari ya tabbatar ya sa tufafin da banda in ma ƙananan kaya sa sai ya stokin ya riƙe ta inda mai al'aurarsa ba za ta rinka mai bayyana ba. Zamanin manzala sama wannan abubuwan na bayyana, amma su kunci ne na kayan babu shi. Shi yasa manzala sama kamar da ya zo a cikin hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito, ya ce idan aka yi sujada, mata da maza suka yi sujada, kada mata su ɗago sai bayan maza sun ɗago, domin mata suna bayan maza ne. Ya ce li Allah tariyanna auratin rijali. Wani hadisi, wani ruwa yake cewa na Ibn Abi Shayba, ya ce li Allah tariyanna aliyatin rijali, kar su riƙa ganin bayan mazaje ko kuma al'aurarsu, min ajali biqil azari, saboda izarinsa yayi ne kunci babu shi, saboda can akwai rashin yawan kaya da kuma yalwarsu ba su da shi. To kaga can aka dan samu irin wayannan, amma ba akan zaɓin su ba ne. Ina fata an fahimta. Akwai big babu shi ne, babu ne. Amma mu nan gurin yawanci gaskiya akwai. An gane me nake, akwai kaya. To amma kuma kada ka zargi mutane, wani yanayin aikinsa ne. An gane me nake ne, mutum ya zo nan gurin wala Allah ga yanayin aikinsa, wani ma za ka zo ka tarar hukuma ne shi, an ce sai ya sa ne wani irin kaya kaza, wani kuma sai ya sa kaya kaza, kuma lokacin sallah ya taho me a guji. To kuma irin wannan ma babu laifi ya samu yar jallabiya ya aje, ko mata zaka tarar suna yi a nan gurin. Ai muna sayan muna sayan hijabai, wasu ma suna kawo sadaka, ko da ke ba kullum sai wa aji, mu kawo hijabi ma aji. Mata in suka zo yawanci sai ga sun sami hijabin, wasu ma jami'an tsaro ne, in suka zo sai su sami hijabin sai su je su yi sallah. Haka kuma sai su zo sai su sa hijabin su yi sallah. To kai ma namiji ba mamaki kana da dan jallabiyar ka, in ka zo lokacin sallah sai ka yafa, saboda kada bayan ka ya rinka mi bayyana a cikin sallah, zai taimaka maka. Kamar yadda su ma matan suke yi, su ba ka za ga shi duk an sayo hijabin kwana biyu uku sai a sace su, sai kuma saya, sai a kuma sace. Ba musamman sacewa ba, su dai isu isu suke shiga gurin. To haka dama rayuwar take, ina fata an fahimta. Da haka wani kunci ne, ina so abin da nake faɗa wannan maganar shine wani kunci ne, kada ka je ka ya mutum magana kuma yana cikin me kuncin rayuwa, ba maki rigarsa kenan. An gane me nake nufi, rigar kenan, kai kuma kake kallon kaza kaza ne, wallahi wallahi bai da wani kaya sai shi, bayan da zai shi ma din ya abin nan, kuma ka zo ka ce malam kana sa wannan kaya, kaga zai ji ya me ya hasala. In ta kaza da yan jallabiya sai ka ce ga wannan yana da kyau za ka yi sallah ka rinka ne sawa, sai ya ji daɗi, sai hankalinsa ne ya kwanta. Allah mana jagoranci.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce Allah malam, menene hukuncin mutumin da ya manta ya sallah da mazi ko wanda mani a jikinsa?
Ya manta ya sallah da me?
Da mani.
Da mani a jikinsa. To malamai suna ta maganganu a kai, shin mani najasa ne ko ba ne najasa ba ne? Wannan insha Allah lokaci yayi za mu ba da wannan ansar nan gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.